Fitaccen mawaƙin siyasan nan wato Dauda Kahutu Rarara ya tallafa wa mutane 10,000 da kyautar kayan abinci kamar yadda kuke gani. Sannan mawaƙin ya ba su kyautar naira miliyan 50 a ranar Asabar. A ranar Asabar cikin yadda Allah mai girma shugaban ƙasar mawaƙa wanda ake yi wa laƙabi da Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya tallafa wa mutane 10,000 da kyautar kayan abinci, sannan ya ware naira miliyan 50 ya ba wa kowannensu kyautar naira 5,000 domin su yi cefane. An dai yi wannan taron ne a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja ta jihar Katsina. Sannan an ga mahaifiyar Rararar inda ta fito tana taya shi rabon tallafin abinci kamar yadda ya saba. Sanin kuwa ne cewa mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ta sha sa mawaƙin ya tallafa wa al'ummar yankin, wanda hakan ne ma ta sa al'ummar yankin suka ce sam ba za su yadda mawaƙin ya ɗauke mahaifiyarsa daga wannan ƙauye na Kahutu ya mai da ita babban birnin tarayyar Abuja ba, saboda yacce take sa ɗan nata yake tallafa musu da kayan abinci da kuɗin cefane a lokuta mabambanta, musamman ma lokacin da aka shiga wani hali ko kuma lokacin bukukuwan sallah ko azumi da dai sauransu. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan tallafi da Dauda Kahutu Rarara yake yi. Shin yana burge ku kuwa?